Gwamnati tun daga ta Yariman Bakura, mai girma Sanata Ahmad Sani Yariman Bakura, ta raba ababe kala-kala, har ta Mamuda, har ta Abdulaziz. Abdulaziz Yari ya san da farin sani sosai sosai, ba ma ƙaramin sani ba. Mun taɓa kai ziyara da mota kusan 80 da wani abu ƙarƙashin kowace local government. Mun yi magana da shi, muna so mu isar da saƙon al'umma, bai saurare mu ba, amma ya ba mu wasu 'yan kuɗin da naira miliyan 1. Wanda yake wani naira miliyan 1 ba kuɗi bace ba, kuma ita kai ba maganar saƙon al'umma. Tun daga nan mun ce ba mu sake huskantar kawai ɗan siyasa a jihar Zamfara. Muna nan muna aiki don al'umma, dama ba siyasar mu kai ba. Sunana dai Comrade Salisu Umar, wanda an kai sani da suna Dan Sula Mastajan yau. Ni a coordinator na Human Rights Defender, ma'ana shugaban ƙungiyar kare hakkin ɗan adam ta jihar Zamfara mai zaman kanta ta ƙasa a reshen jihar Zamfara. Kuma ni ne organizing secretary, ma'ana sakataren tsare-tsare na Save the Common Man, wata ƙungiya ce mai cuɗaya da juna, ita ƙungiyar ceton marasa galihu ta jihar Zamfara, wadda take magana akan marasa galihun da ke zaune a jihar Zamfara kan cokam.
Ciyaman, ga mu ofishinka, me za ka faɗa wa masu kallo?
To, na farko abin da nake faɗa ma ko kuma nake son faɗa masu kallonmu na ƙasa da na jiha da na duniya ga baki ɗaya, ba baƙo ba ne ga mutanen jihar Zamfara da kuma al'umma na ciki da na waje. Wato jajantawa na kai ga faɗuwar zaɓe da ainihin gwamnatin jihar Zamfara ta yi ƙarƙashin jagorancin Matawallen Maradun, Bardan ƙasar Hausa. Na biyu, ina ma shi ainihin zaɓen gwamnan jihar Zamfara, Dr. Dauda Lawal Dare, murnar cin zaɓe da kuma jan hankali bisa ga al'amuran da sun ka shahi jihar Zamfara kan cokam. Zaɓen gwamnan jihar Zamfara ya sani, ya sani, mabiya ne sun sani, magoya baya ne sun sani abubuwan da sun kai ta gudana cikin jihar gada raɗe-raɗi da abun da ya kawo akasi ga tsohon gwamnati mai shirin barin gado, wanda shi sabon gwamna mai jiran gado zai hau. Ya san halin da jihar mu take ciki, ya kuma san damuwa da kunci da abin da ya taɓarɓare ci gaba wannan gwamnati da za ta shuɗe. Ya sani don shi ɗan Gusau ne, wanda yake cikin garin Gusau local government tana ɗaya daga cikin capital, babban birnin jiha na local government 13. So wanda a cikin ta bai yiwuwa a ce wani abu labari ya kaji bai san shi ba. To, muna jan hankali ga ainihin zaɓen gwamna da a sa jin tsoron Allah wajen gudanar muna da mulkin mu, wanda yake mu ne mun ka zaɓi abinmu. Duk da mu ƙungiyoyinmu ba na siyasa ba ne, ƙungiyoyi ne masu zaman kanmu, ba su ta'allaka da siyasa ba. Sun ginu da siyasa da ba siyasa suna gudanar da rayuwarsu. Duk da ɗaiɗaikun mutanen da a cikin ƙungiyoyi masu zaman kansu suna siyasa, amma ba a yarda ta ƙungiyar kancokam ta je ta yi siyasa ba. So muna kira ga shi zaɓen gwamna a sa jin tsoron Allah, kuma ya kula da kuti baki sha bakin ɓata ruwa da bakin kaza ciki goge. Mahiyawancin mutane duk za su tunkaro shi ba masu son gaskiya ba ne, ban ce duka, mahiyawanci takan su kai kowa ya ribata aljihu ne, ba manufarsu al'umma ba. Ya kula da mutanen da manufarsu al'umma, al'umma suke son yi ma aiki. Idan ka diba tun daga mulkin Sanata Ahmad Sani Yariman Bakura, mutane sun ɗan ji daɗi gwargwado, saboda an buɗe gari, an samar da ci gaba kala-kala, irin su Hisba, irin su Public Complaint Commission, irin gidaje da aka yi ba ma'aikata bashi. Wannan an yi wannan. Irin gwamnatin Abdulaziz Yari an yi tituna, gari ya ci gaba tun daga cikin jiha har local government ta waje. Amma mulkin Mamuda ba a samu wannan ba, mulkin Matawalle ba a samu wannan ba. Wanda mu talaka abinda muke so kenan, mu kungiyoyi masu zaman kanmu abinda muke so kenan, a samar da gwamnati mai son ci gaba ma al'umma, ba a kwashe kuɗin mu a ɓoye ba ko a wani aiki wanda talaka ba su. Idan gwamna zai yi abun ƙwarai, zai yi abun arziki, bai kamata a ce ranar zaɓe ba wai har sai gwamnati ta yi unhwani ko kuma wanda yake riƙe mulki ya yi unhwani da naira 5 ko naira 10 ko taliya ko shinkafa don a zaɓe shi. Ina ganin komawa ya kamata ya zanna gehe, talaka su yaƙi a kai ne. So na biyu, ina godiya ga talakawan jihar Zamfara da sun kai siyasa mai tsalki ta yanci, sun gwada mana cewa su mutane ne masu kishi, su mutane da sun san abin da suka yi, su mutane masu amana, masu gaskiya, ba su bi shirme ba.
Sun ka tsaya sun ka zaɓi abin da an ra'ayinsu, kuɗi ba su ruɗa su ba, kana ba su yi tashin hankali ba, ba su yi cin mutunci ba, ba su yi wani abin da ba daidai ba. Abu guda ya ɗan ɓata muna rai mu ƙungiyoyi masu zaman kansu, irin ganin abin da ya faru wurin murnar cin zaɓe. Abin da an kai ba a kyauta ba, bai daidai ba. Amma wannan abu bai ta'allaka ga 'yan PDP ba, bai ta'allaka ga 'yan APC ba, ya ta'allaka har mutanen da ba 'yan siyasa ba, siyasa ba wai a ce fati kaza ne ba, a'a, mutanen gari ne, al'umma ne tare da wasu ɓata gari. Kuma muna jin daɗin matakin da ainihin jami'an tsaro suka ɗauka don gani gawa da ya tsoron Allah. Idan za a ce an ci zaɓe a murna, mutane su zama ɓarayi wurin kwasa kayan mutane, a fashe gidaje, ba a cire signboard ba, a kawar da siyasar da aka gani cewa ta faɗi, sai an cire gambu, an cire taga, an cire tabarma, an ɗauke kafet, an ɗauke talabijin, an ɗauke menene, an cire AC. Wannan ba ƙaramin cin mutunci ba ne a jihar Zamfara. Dukkan wani mutumin da ya goyi bayan haka bai san abin da ya kai ba. Muna so a ja kunnen waɗannan mutane, a gwada musu abin da sun kai ba daidai ba ne, don gobe kada a sake su gane cewa jihar mu nan ne an ka haddasar da an ka kaddamar da shari'ar musulunci a jihar Zamfara. Na ake so duk ɗan Zamfara a yi alfahari da shi duk jihar da ya tafi, a kuma yi alfahari da jihar mu. Wannan shi ne. Kana muna ƙara gode ma 'yan gudun hijira na jihar Zamfara da muke ba gudunmawa waccan shekara, wadda mun ƙaddamar da tallafi na rabon kaya, duniya ta gani, jihar Zamfara sun gani, wanda muka ƙaddamar tallafi na mace 4,000 a hilin jirgi gami da matansu. Mun ba su abinci, mun ba su tura tsohuwa, mun ba su sabuwa, mun ba su gero, mun ba su dawa, mun ba su shinkafa. Har yanzu ga in Allah ya yarda muna cikin tsare-tsaren da muke so mu sake ba mace 4,000 tallafi in Allah ya yarda. Ba mu kai ba, Allah ka yi. Kuma muna alƙawlanta musu muna nan muna ta neman sauyi a jihar Zamfara, musamman ta ɓangaren tsaro, musamman ta ɓangaren tattalin arziki, musamman ta ɓangaren asibitota, musamman ta ɓangaren kawo kayan aiki a asibitota, musamman ta kawo muna faɗaɗa muna gari, don jihar mu jaririyar jiha ce. Ko Zaria katte za ka gane cewa Zaria ma da an local government ba daidai take da Zamfara ba. Muna so zaɓaɓɓen gwamnan jihar Zamfara, Dr. Dauda Lawal Dare, mun san wayayye ne, mun san mai ilimi ne.
Jama'a ciyaman, kafin mu je can, kasancewar ku masu shiga tsakani ko kuma in ce masu kula da kare haƙƙin ɗan adam, to kuma ga sabuwar gwamnati an samu, ba mu sani ba ko akwai wani alƙibla ko manufa da kake buƙatar ganin cewa ita gwamnati mai ci ta mai da hankali a kai idan Allah ya sa an rantsar da ita?
Kwarai da gaske. Ai manuhohinmu na wanda muke buƙata a jihar Zamfara, mu kungiyoyi masu zaman kansu, mu da muke tu'ammali da mutane kala-kala. Yanzu nan ofis ɗinmu za ka isko sama da mutum 100 yanzu ga su nan, maza da mata, duk matsala ta kawo su. Kusan kullum haka muke. Dole mu san abin da ka damu talakawan jihar Zamfara, mu san abin da ka ci musu tuwo a ƙwarya, ba ra'ayi ba. Duk mutumin da zai tunkara, mahiyancin zai je wurin gwamna, abin da ya ka magana buƙatar kanshi. Ko a ba mutum wani matsayi na kwamishina ko na kaza, a buƙatar kanshi, ba buƙatar al'umma ba. To muna so ita gwamnatin jihar Zamfara, kahin ma a kai magana aiki, a tantance wajen ba da mukamai, a san mutane za a ba mukamai masu muhimmanci, mutane wanda sun kasan darajar al'umma, sun kasan cewa al'umma, sun kasan kishin al'umma. Hatta da SA da aka yi mai ba gwamna shawara, ana yin su ne kawai ana biyan su ga banza, ba gwamnan suke ba shawara ba. Muna so idan za a yi SA, gwamnan ya san ya yi su dama don su ba shawaran, ba suna ba, ba don su anshi kuɗin mutane su haye ba, don su ba da shawara. Kuma su ji tsoron Allah, su matso kusa ga mutane, ba su kulle ƙofa ba. Kahin a yi zaɓe, kowane ɗan siyasa ƙofa ta buɗe take, waya ta da ka kira ɗauka ya kai. Amma ana cin zaɓe, gaba ɗaya za su kulle ƙofa, gaba ɗaya za su bar ɗaukawa. Don me? Ya kamata duk wanda a cikin gwamnatin Dr. Dauda Lawal Dare ya fahimci cewa gani ga wani wani ya isa tsoron Allah, ya kula da abin da ya faru a gwamnatin za ta shuɗe, a dawo a haɗa kai a majiha aiki, a saurari al'umma, ya buɗe ƙofa. Ai in ba a buɗe ƙofa ba, ya za a gane halin da talakawa suka ciki? A buɗe ƙofa, ko da ba a ce ɗaiɗaikun mutane ba, a buɗe ƙofar da manyan ƙungiyoyi muhimmai wanda ma aikinsu, ko da gwamnati ko ba gwamnati, koke-koken al'umma suka saurare su kutsa ta kafar da za su haɗa mu gwamnati an yi daidai, an yi kaza, an yi kaza ba daidai ba. Kada in ma gwamna bai da lokaci, balle mi zai hana gwamna ya lokacin mutane, tun dama mutane sun ka zaɓe shi.
Ban ga dalilin da zai hana gwamna ya lokacin sauran mutane wanda masu sun ka zaɓe shi. In bai saurare su ba, ta zai gane halin da suka ciki? Ya ce wani te kai, ya ce wani te kai, wani ya ta ya yi abin da ya sha mai kai. Shi ka cutar da wasu gwamnatota, musamman gwamnatin Mahmud Aliyu Shinkafi, gwamnatin Matawalle. Kusan wasu mutane ne ake cewa ku te ku yi ko ku saurari wani. Duk abin da ba follow up bai ko da amfani. In ka ce a ta ka biya an kai abin, ka sa wasu mutane masu kima da hankali su gane an kai abin, kai ma ka bi ga an kai abin. Muddin za ka ce wani ta kai abu a ta an ka bi abu ba, to an samu akasi. In an ka ce aiki ya bi aikin. Kuma tsakaninmu da Allah, tun daga jiya da mun fara program, muna faɗa ma duniya cewa za mu kula, za mu bi, za mu jawo hankalin gwamnati, za mu haɗa mata gaskiya. Tsakaninmu da Allah, ba mu koma ana cin naman gwamnati ko ana mata munafuci ko ana kulle-kulle ko ana nema mata ɓatanci, wani Allah ya tsine, wani Allah ya kaza. In kama shugaban ka manufa mara kyau har kai tana cikin ka, to za mu hito hili mu faɗa mu gwamnati gaskiya a media, a rubuce, mu matso kusa, ba don mu yi siyasa ba, don mu ceto jihar Zamfara cikin halin take ciki tsakaninmu da Allah. Kuma na san in Allah ya da, tun da sabon gwamnati, matasa a cikin gwamnatin kuma sun san abin da suka yi, ina ta kyauta mutanen jihar Zamfara za su saurara kuma za a yi abin da daidai ta ɓangaren asibitota, ta ɓangaren tsaro. Kusan shi ita babban matsala a jihar Zamfara, matsalar tsaro.
Girma ciyaman, muna da ɗimbin matasa da dama waɗanda ba su da aikin yi, wanda kuma hakan yakan sa wasu sauya tunani har ya kasance su je su aikata asha. To ba mu sani ba ko akwai wata shawara da za ka ba ga gwamnati dangane da matasa, ma'ana wata hanya ta dogaro da kai wadda ya kamata a ce idan ita sabuwar gwamnati ta kai ta kula kuma ta bi wannan, wanda za a ga kasance matasa a samu su wani abun yi wanda zai sa su rabu da banga siyasa ko abu makamancin haka?
Ai sun sani lokacin Yarima an kirkiro skill acquisition, ma'aikatar horar da koyon hannu a mata waɗanda ba su da sana'o'i, musamman 'yan gudun hijirar ta jihar Zamfara. A kyala mutanen gari masu aiki, wadda an kashe mijinki, an ƙwace muku abinci, an ƙwace muku gari, garin gaba ɗaya an koro ku, babu abinci. Idan gulbi ya ciwo mutum ko kayan takobi aka kama riƙa ya kai. Ranar da baka da shi, mai baka baya da shi, da kai da ɓarawo shawara ko guda. Skill acquisition sai a maida ta mata 'yan gudun hijira, amma karo ta 'yan gudun hijira da matasan nasu. Kayan a kai ga maganar matasanmu na cikin gari, ai suna da haƙƙi cikin gwamnati. Lokacin Yarima da an ƙirƙiro wannan skill acquisition, akwai waɗanda na sani dubban mutanen da sun koyi aiki, an ba su certificate, yanzu suna nan masu plumbing, masu gyaran wuta, duka sun san injiniyoyi. Wasu dubban mutane na ci ƙarƙashin, suna bin suna ci bayan su. An kai an rushe wannan. Ɗinkin tela kin iya, an baki tela, an baki certificate, kin zamo. Kana shi zaɓen gwamnan mu na yanzu, na sai na da wannan tunani, sai dai mu ƙara da shawarori. Kahin ya zama gwamna, Zamfara kowa sani ya zo ya buɗe masaka, wani wurin da aka ɗaukan mutane aiki, ana koyar da su su samu abincin sun kaci da iyalansu. Duka a faɗaɗa, a kawo mana sabbin kamfanoni irin masaka, lokacin mutum 1000 lokacin abinci an kashe ta, da sauran wurare daban-daban irin gidan kuli an kashe. Yanzu a dawo a faɗa wannan, sai a ga matasanmu duka sun samu aikin yi. Kuma in Allah yadda ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba. Mun san don ka haɗu gaskiya, ana cewa ka bi talkamin da zaka sheƙa da gudu. Gaskiyar da za mu haɗi, talkami za mu ƙara maƙalƙala mu aza ƙafafunmu. Duk abin da ya taso kanmu mun sani Allah subhanahu wataala na cewa dukkan mutumin da ya dogara garan na isan mai. Kana duk abin da zai faru gare ka tun ranar tashin alƙiyama, tun ranar halitta da Allah ya halicce ka, ya yi timetable ɗinmu ya aji. Da alheri da sharri ba za mu guje mashi ba, sai ya same mu. Kuma Allah subhanahu wataala ya ce ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran wa quduha an-nas wal hijara. Ya ku masu imani, bai ce ya ayyuhan nas ba, masu imani kawai an ka ce ku kare kawunanku da iyalanku daga wutar da ke kunan mutane da duwatsu. Kare kai ga wuta da iyalai shine ka faɗa mutane gaskiya. Kuma an ce ko da aya guda ka sani, to ka sanar da wanda bai santa ba. Manzo Allah sallallahu ka isar da sako na ko da aya guda ce, ballighu anni walau aya. Haka an ka ce. Saboda haka muna biye da gwamnati, ba mu ce 'yan siyasa ba ne, ba muna yabo ba ne, muna faɗin gaskiya ne. Muna son a taho a gyara, a yi tahiya mai kyau ta daidai. Sabbin zubi ne an kai, kada su saurari wasu mutane za su zo su shigo su bata musu tsarin tahiya, kamar a cimma nasarar da ba nasara ba, a yi na mai gidan rijiya.
Dawai Dr. Dauda Lawal Dare ya sani nasarar da ya cimma wa Allah ne, kamar yadda shi tsohon gwamna mai shirin barin gado ya cimma nasara ya ɗauki mulki kyauta. Haka Dauda ya ɗauki mulki sadda ake cewa bai taɓa ko kansila, bai taɓa riƙa ko mukamin kansila ba. Amma mutane sun mance, kuma ana cewa bai da kowa. Cikin tahiyar siyasa ma ana ganin Dr. Dauda Lawal Dare bai da kowa, shi kaɗai ne, bai da wasu 'yan siyasa, tsaro yara ne bayan Alhaji Mai Buhu Gumi, shi da ya ciwo cikin tahiyar nan. Amma sai Allah ya yi mi, Allah ya ce masu kam min fi'atin qalilatin galabat fi'atin kasiratin biiznillah Allahumma asabirin. Allah ya ce da yawa jama'a ƴan kaɗan walakantatta ga ganin idon mai yawa ta karinjaya, ganin idon mutane ta karinjaya mai yawa, ba da mi ba ce ba da komi ba illa biiznillah, ya ce sai da yarda ta, inji Allah. Ya ce Allahumma asabirin, Allah na tare da mutanen da suke da haƙuri. Idan suka yi haƙuri bisa ga yanayin da suka ga sun cimma, Allah zai taimake su. Mutum ya bar mu Allah iko, sai Allah ya taimake shi. Idan ko mutum ya ƙi bar mu Allah dubara ta yasa tashi, to sai Allah ya jaye dubara ta, sai ya gani ya zai. Suna ganin taron dangin da an kai duk, sai Allah na kallo. Ya ce mi wazarni fa man yukazzib bi hadzal hadisi sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun. Ya ce ka bani da wanda ya gana da dubaru, yana tsallake ne, ya tsallake ne, ya hita, yana gana da hikimomi. Allah ya ce zan kai shi inda bai tsammani ba in roshe shi. Ya ce inna kaidin matin, dubara ta ita mai tsananin ƙarfi, ba wanda ya tsallake ta. Sun gani aya ce. Saboda ka muna nan mun dogara ga Allah, kuma Allah zai isa muna. Iyakan mu haɗi gaskiya, ko a yadda ko ka yadda, mun haɗi, mun sauke hakkin da Allah ya ɗora muna a jihar Zamfara. Mun shirya, mun kimtsa haɗin gaskiya. Daga yanzu za mu haɗi gaskiya ko kan wata taso, kuma tsakaninmu da Allah, matsayinmu na ƙungiyoyi masu zaman kanmu wanda ba mu dogara da kowa, mu jingina gehen kowa ba. Ai zaɓen tsohon gwamna mai shirin barin gado ai ya taɓa magana kan NGOs, ƙungiyoyi masu zaman kansu a jihar Zamfara. Yana gab da ana gab da zaɓe, ganin kamar ko sun yi ba daidai ko mi, mu ko mu san inda mun kai wani ba daidai ba, ba mu ci zarafin kowa ba, ba mu taɓa kowa ba. Tun da ake siyasa babu wanda ya taɓa jin human right ko Save the Common Man mun ce gwamnati ta yi ba daidai ba. Inda kake ba da shawara a saurare ka ya kamata ka ba da shawara. Inda za ka ba da shawara ba ta da wani mai wani ba da ita. So mun fara daga nan har abin da Allah ya insha Allah.
Wato dama ciyaman ta kai maka tambayar, kamar yadda Hausa ake cewa sai da ruwan ciki aka ja na jijiya. Ofis ɗinku ofis ne na jama'a. Shin ko akwai wani tallafi da kuke samu ɓangaren gwamnati wurin tafiyar da ofis ko?
Ba ofishinmu ba na human right ko Save the Common Man, duk wata ƙungiya ta NGOs mai zaman kanta ta sa kai wadda ka ba mutane tallafi na human right ko Save the Common Man, duk wata ƙungiya ta NGOs mai zaman kanta ta sa kai wadda ka ba mutane tallafi da babba da karama, ni ban ko taɓa tunanin cewa akwai wata ƙungiya da aka ba wani abu ba. Gwamnati tun daga ta Yariman Bakura, mai girma Sanata Abu Sani Yariman Bakura, ta raba ababe kala-kala, har ta Mamuda, har ta Abdulaziz. Abdulaziz Yari ya san ni farin sani sosai sosai, ba ma ƙaramin sani ba. Mun taɓa kai ziyara da mota kusan 80 da wani abu ƙarƙashin kowace local government. Mun yi magana da shi, muna so mu isar da saƙon al'umma, bai saurare mu ba, amma ya ba mu wasu 'yan kuɗin da naira miliyan 1. Wanda yake wani naira miliyan 1 ba kuɗi bace ba, kuma ita kai ba maganar saƙon al'umma. Tun daga nan mun ce ba mu sake huskantar kawai ɗan siyasa a jihar Zamfara. Muna nan muna aiki don al'umma, dama ba siyasar mu kai ba. Muka koma gehe mun ka zauna, hatta da shi ainihin mai girma Matawallen Maradun, gwamna mai shirin barin gado, ya raba motoci ga jami'an tsaro birjit, ya raba motoci ga uwayen ƙasa birjit, ya raba abubuwa kala-kala ga mutane a cikin jihar Zamfara. Ban san abin da ƙungiyoyi masu zaman kan sun kai mai ba ko sun kai ma gwamnatocin daga shuɗewa, wadda yau a ce an ba ƙungiya mai zaman kanta mota guda ta jihar Zamfara mu zagaya mu taimaki al'umma, ba ƙaramin agaji ba ne an kai ma al'ummar jihar Zamfara, don ba ƙungiya an kai ma jama'a, an kai ma jama'a za su amfana. Za mu buga ta mu ruga kotu, za mu buga ta mu ruga wurin 'yan sanda, za mu buga ta mu ruga civil defense, za mu buga ta mu ruga Hisba, za mu ruga ta mu zuba kowace local government wajen ba da agaji. Kamar yadda muke da ofisosa ƙananan hukumomi, sai dai mu hana motocinmu ko mu hau mota haya. Babu wani tallafi da gwamnati ba mu, illa muna zaune cikin jihar ta dai muna aiki, kuma ta ba mu goyon baya, ba ta tsangwame mu ba, ba ta taɓa mu ba, ba ta hana mu ba. Wannan shi tallafin da ta ba mu. Amma tallafi na assistance don mu taimaki wani babu, ko na allura.
Na cewa a ƙarshe, wani kira za ka yi ga al'ummar jihar Zamfara gaba ɗaya kan abin da ya shahi a 'yanci da kuma su san kansu da kuma abin da ya shahi su ba da haɗin kai ga gwamnati misali mai zuwa da Kuma wasu abubuwa haka.
Kira na gare su zan masu bin doka da oda, su zan masu basira da hankali da tunani. Dukkan abun da mutum ke so wanda bai gane ba ko ya ɓace mai, ya rugo da gudu zo ofishin Human Rights na jihar Zamfara, Human Rights Defender, ƙungiya mai zaman kanta ta jihar Zamfara wadda take zaune a Kambar Plaza a nan Yar Dole kusa da asibitin Farida. Za mu iya ɓata awa 6 muna ba mutum shawara shi kaɗai. Wannan aikin mu ne. Muna da mutane da yawa, kusan mutum 36 garin ofisin ga. In mu muna wasu ayyuka, mutanen mu duk sun ƙware wurin aiki. Za mu aje wani awa guda ko awa 2 ko awa 3 yana baka sha ko yana wayan ba da kanka. Muna aje mutum guda ya sati yana wayan ba da kanka, ka to wayan ba da kanka. Su zan masu bin doka da oda, su sani idan mutum ya yi laifi an ka kai shi gaban shari'a, matuhumi ne ba mai laifi ba ne. Kotu ɗaya ka tabbatar mutum da laifi, amma da an samu aka ce alƙali ya yi ba daidai ba, ko an ba ɗan sanda cin hanci, ko an ba ta hukuma cin hanci, ba haka ba ne. Tabbatar da laifi wahala gare sai ta hanyar shaidanni ko ikirari. Wannan su zama masu bin doka da oda, kuma su zama masu yi ma gwamnati addu'a kowace iri. In suka yi ma gwamnati addu'a, sai Allah ya daidaita ta. Su bar komawa gindin itatuwa suna tsugunne tsugunne suna bacin gwamnati ko suna ebe gwamnati albarka. In ta lalace mun bari mun shiga uku, ta shahi kowa. Mu tsaya mata fatan alheri. Kuma abinda ba su gane ba, su riƙa tuntuɓa ƙungiyoyi, mu haɗa kai wuri guda mu tunkari gwamnati kai tsaye. Gwamnati ta al'umma ce, ba wai ɗan siyasa ɗaya ta ba ko da wanda bai siyasa. Ɗan human ya jefa gwamnati ƙuri'a, ya tara mutane ya wayar musu da kansu. Kan mu da muka zauna da 'yan gudun hijira, mun wayar musu da kansu. Ai an ba su tsoro ranar zaɓen shugaban ƙasa cewa kar su zaɓi Atiku, su zaɓi Tinubu, saboda Atiku bihillaci ne. Sun ka ji tsoro, sun ka zaɓi Tinubu mahiyancinsu. Ranar zaɓen gwamna kuma sai sun tun da Dr. Dauda Lawal da ɗan Gusau ne za su yi siyasar yanci, tun da ai shi baya da wata alama ta hillanci. Ai mutane sun sha mamakin abin da sun kai. To amma kowace abin da sun kai kuskure, rashin wayewa ce, rashin sanin yancin ne. In sun ka san yancin sun huta, sai mutum ya taya zaɓi ra'ayin shi, abin da ya zama alheri gare shi. Kuma za mu ci gaba da monitoring ɗinsu, muna wayan musu da kawunan su in Allah yarda.